وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام. اللهم زدنا إيمانا وتسليما وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda alai suke bayanai kan wani hadisi. Farko, wani hadisi ga shi cikin Faidul Ahmadi, wanda ba cikin ɗaya daga littattafan, wato wanda ake itimadi da su a cikin musulunci, ma'ana littafi ne wanda mulasa, ma'ana cirowa aka yi daga wasu gurare, cirowa aka yi daga wasu littattafai. Shi ne abu da nake. Farko yana cewa, an Sayyidina Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala: قلت يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أخبرني أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال، ma'ana Jabiru ya tambayi manzon Allah su sallama, ya annabi, bani labari wa Allah ya fara, me Allah ya fara halitta kafin komai? Qala, manzon Allah ce da shi, خلق الله تعالى قبل الأشياء نور نبيك يا جابر. Sai ce min nuri, daga haskensa. A wannan gabar na gama karanta hadisi, ko kanta min nuri. Wannan shi ne fitina ta farko wacce ta rikita, ma'ana ta zama da cewa babu wata aya da ta nuna da irin cewa an ciraci hasken manzon Allah cikin hasken Allah ko kuma daga hasken Allah. فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث يشاء وحيث شاء الله تعالى، ولم يكن في ذلك الوقت لوح ولا قلم ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا الشمس ولا القمر ولا جني ولا إنسي. فلما أراد الله عز وجل أن يخلق الخلق، yayin da Allah ya nufi, a lokacin ba komai, ba duk wani halittun da na lissafa, yayin da Allah ya nufi ya halicci halittu, sai hadisi ke cewa fa qasama zalika nura arba'ata ajza'i, sai Allah ya raba hasken nan gida huɗu. Kan go? Faj'ala min al-juz' al-awwal al-qalam. Sai Allah ya halicci alƙalami daga juz'in farko. Wasani al-lawha, na biyu sai aka halicci allo. Wasalis al-arsha, na uku aka halicci al'arshi. Summa sai ɗaya irin, summa qasama al-juz' ar-rabi, shi wannan kashi ɗaya sai aka raba shi gida huɗu, ila arba'ati ajza'in, zuwa gida huɗu. Fa khalaqa min al-awwal, sai aka halitta daga kashin farko, hamalat al-arshi, mala'ikun da suka ɗauki al'arshi. Wa min as-sani al-kursi, daga biyu, na biyu aka yi kujera, wacce Allah ya ce wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Wa min as-salis, daga nan kuma baqi mala'ika, sauran mala'ika. Kun ga halicci hamalat al-arsh, ko baqi mala'ika, sauran mala'iku da suke yin ayyuka da Allah ya musu umarni, sai aka halicce su da nan kashi. Wa min al-ato, kaji, sai aka raba wannan gida huɗu. Min al-awwal, na farko, sai aka samawati. Wa min as-sani, sai aka al-ardin, aka kasai baki ɗaya. Wa min as-salis, na uku aljanna wan nar, da haske ɗaya. Sai ɗaya ƙara rabuwa. Summa qasama al-juz'u ar-rabi arba'ati ajza'i. Sai aka yi raba wannan shi ma gida huɗu. Fa khalaqa min al-awwali nur al-absar, ko nur absar al-mu'minin, hasken maganin mu'mini.
Wa min sani, juz'i na biyu da aka raba shi ma sai aka yi mai, sai aka yi nuru qulubihim, hasken zukatan mu'mini. Wa huwa ma'rifatul billah, shine sanin Allah, ilimin sanin Allah. Wa min salis, sai aka daga nan kuma sai aka yi nurul alsinati, hasken da suke cikin harasa. Nur alsinatihim kaji nur alsinatihim, hasken harasan mu'mini.
An yi rubutun kamar da daidai ba,
Wa huwa tauhidu, shine abin da suke faɗa na tauhidi kadai Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa shi, shine ma'ana hadisin yadda yake. To abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi, sai mu duba mu gani. Duk wanda yake cewa akwai hadisin nan, kaga da yawa za ga a cikin sufaye. Na tabbata mai jayayya kan cewa eh, ya tabbata hadisin akwai shi, na san bai kai su ba kuma bai kai Gumari ba, amma mai Gumari ya faɗa akan hadisin. Kawai da tana magana da magabata ake ɗaukowa, ba magana ta za a ɗauka ko ta. To ba ni na fara rubuce shi ba, wanda ya fara rubucewa Imam Suyuti. Imam Suyuti cewa yi wa qala Imam Suyuti fil Hawi fil Fatawi, a cikin littafin Sahawi fil Fatawi, sai ce laysa lahu isnadun yu'tamadu alayh. Wannan hadisin kaf kwata kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi. Haka wannan shi duk babu shi. Suyuti ya yi gaskiya, Suyuti ya yi gaskiya. Dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce. Duk magana da kake ta da rakaka, wallahi ba ta manzo Allah ba ce. Magana rakaka ma ban yi faɗa ba, magabata ne suka faɗa. A sai ƙara cewa wa huwa hadisun mawdu'un. Suyuti kenan. Na ga magana ta mata zo ƙarshe tuna abokin mujadala sufi ne, amma ga shugaban sufaye can tun kan Shehu Tijjani, Suyuti ya riga zuwa, ya ce hadisun mawdu'un. Kuma shi Suyuti ɗin nan mujtahid, ya kai matsayin mujtahidi, ya ce hadisi ne mawdu'i, ma'ana tatsuniya ne, ƙarya ne, babu shi, kage ne. Wannan magana su yi ya ƙara wata magana a kai. Kaga magana biyu ko? Ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi, ya ce wa huwa hadisun mawdu'un, biyu duka a cikin Hawi. Sai ce fal jumlatu hadis, fal jumlatu, abin da za a ɗauka jumla na ma'anoni ko na maganganu akan wannan hadisi, sai ce fal hadisu munkar. Sai wannan hadisi a ga malaman ilimin duniya kaf munkari ne, bai cancanta ba ka dinga ba da labarinsa ba a matsayin sunansa ilimi. Kai kara kuma cewa mawdu'un, kaga ya kara mai mawdu'i a bigire. Sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubis sunna, ya ce ba shi da asali gab a cikin littattafan sunna. Amma ka ce littattafan sunna, za ka yi cewa kutubus sunna gaba ɗaya, littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki. Littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan Qur'ani su ake sawa a gaba, haka ba shi da asali. Wannan ya zo cikin Hawi lil Fatawi a mujalladi na 1, shafi na 325. Shi kuma Gumari cewa yi idan kai mai yabo ne ma ka ɗauka a matsayin shi hadisin yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma har kake gina yabon Annabi a kai, sai ce wala yakunu madhuhu alaihi salatu wassalamu shafi'an lahu. Shi mai yabon Annabi da wannan hadisi, to yabon Annabin ba zai zama sa sanadiyar ceto ba, domin shi yabon an gina shi ne fil kazib alaihi sallallahu alaihi wasallam, an gina shi ne akan ƙarya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce illa an ya tuba, har sai in ya tuba. Lokaci yayi, kaga illa an ya tuba, sai in ya tuba. Kaga shi shehi in Allah ya sa ya rasa wata hujja, to illa an ya tuba.
Da sauran wanda suka fahimci cewa hadisin hadisi ba sai an duba. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yan uwa, gashi mun saurari dan uwa Malam Usman ya yi mana bayani akan yadda hadisin yake da kuma yadda malamai suka rushe shi, cewa wannan hadisin ma babu shi kuma babu asali da shi a cikin littattafan musulunci, kamar yadda ya kawo mana ya bayani akan littafin Suyuti Alhawi lil Fatawi. To alhamdulillah, za mu tafi ga Malam Shehi, za mu baka dama. Kaji Malam Usman ya ce wannan hadisin ba babu shi, kuma duka malaman musulunci sun rushe shi, babu wani asali a kansa. Za mu ji kai kuma minti 10 ka, me za ka ce?
To bismillah, astaghfirullah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. A ba zan tsaya karanta hadisi ba, kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi, ya wadatu saboda amfani da lokaci. Kuma ba zan fara kai hari zuwa ga duk da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri. Ina fatan ya dawo insha Allah, in ya da sai mu koma magana. A shi wannan hadisi, kamar yadda Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi, ba kamar yadda faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta haihuwar Annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu, to ba yanda za a yi a ce an je wani waje an ɗauko shi. Yawwa, idan aka ce babu abu, to babu wanda za a ce je ka ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Shehu Ibrahim da ya ɗauko, tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi, sai mu tafi ta can ɗin. Shehu Ibrahim da ya ɗauko, duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin, mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah, shi wannan hadisi na Jabir, duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a ɓangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi, musamman na ɓangaren ilmul hadis. Kuma kamar yadda aka sani, Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa, shine al-Imam Abdulrazak As-San'ani, wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdulrazak As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan, kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko, to Malam Abdulrazak As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa Musannaf. Kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam, ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi, kamar irin Sahihi Muslim ko Sahihi Bukhari. Akwai musnad na Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdurrazak kenan da nake magana akai. Da haka Abdurrazak yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim ba, kamar da ya faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdurrazzaq As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudi. Na biyu akwai Imamul Baihaqi, ya mutu a yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dala'ilin Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a buɗe abin da ya shafi magana akan hadisi, sai mu tattauna akan abin da su suka magana ɗin. Sai wanda malam ya kawo shine Imam na Suyuɗi, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba, ina so a nan in fara haska wa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi.
Shi malamin hadisi, ma ko ce malaman hadisi, musamman ɓangaren sharhi da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim, bin Hajar al-Asqalani, Imam na Ahmad bin Hanbal. Waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne. In kuma da'afa shi suka yi, to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi, wani na ƙasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin a to afuwa, ayi afuwa, wa ana gabatar da ana yin tarjihi ne idan aka yi muƙarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na kasansa ko na samansa. An fahimta? Wannan kenan. Da haka shi yasa na tsayawa ne na ɗan yi bayani. Da haka Imamu na Suyuɗi, kamar yadda na kawo shi, afuwa, Bai Haƙi da nake magana akan shi, ya rigayi Imamu na Suyuɗi, kuma ya kawo hadisin a cikin Dalailin Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi, kirkirarsa aka yi kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine shi Imam na Suyuɗi ya kawo shi a cikin Hawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Khasa'isul Kubra, littafin sa ne. Ya tashi a cikin Hawi, ya tashi a cikin Khasa'isul Kubra. Amma za mu dawo akan maganar da shi ya faɗa ta shi ta ita Imam Suyuɗi. Sannan za mu koma gun Kastalani, wanda ya rasu a shekara ta 923. Marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen hadidu da wannan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi na wato lokaci, kan ci da lokaci na. Akwai Imam na Ajluni, ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wafati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a ɓangaren da'afawa ko sahawa. Malam Ajluni, wanda a inda ma ya kawo wannan hadisi, shi ake akwai littafi Kashful Khafa, ya kawo shi a cikin Kashful Khafa. Shi kuma wannan littafi Kashful Khafa, Imam nan Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato mawdu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abinda wanda na fara yin magana a kansa shine Musannaf nawa na Abdulrazak. Ya kuma jingina isnadin, ko in ce ya jingina hadisin ga Abdulrazak shi Ajluni. Ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane, bai ce maudu'i bane, bai ce kuma me a munkari bane ba, kamar yadda malam Imam na Suyuti ya faɗa. Da haka wannan kenan. Wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam, kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su, kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo, in magana ne ta rauni, ɗai sun yi magana a kan rauni, amma babu tsakanin da Imam na Ajluni da shi Bai Haƙi da na kawo, ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam na Suyudi, shi ne kace kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu da muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da ya zai kafa mana hujja da shi, ga Alhawi lil Fatawi. Da haka ni ma wancan insha Allah, kamar yadda na kawo Dalailin Nubuwa, ko na kawo na littafi na Kastalani, ko na kawo na ainihin, afuwa, yake da suna na ba musamman ba, shi da abu na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa, na huɗu, Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta huɗu ta Ajiluni.
Da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da saha. Da haka da wannan nake bayyana wa Malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi, yanzu idan ƙarya ne musu, kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisi, to na faɗi malamai aƙalla guda huɗu ko uku duka, kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi Malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana? Wannan shine abin da yake ƙasa. Lokaci ya yi.
To alhamdulillah, mun ji bayanai daga dan uwa Malam Tajul Izzi, inda yake bayyana mana cewa wannan hadisin akwai shi, har ma ya ambaci inda aka ce akwai wannan hadisin. Wato kamar shi ma yana tabbatarwa cewa akwai shi, kamar yadda Malam Usman ya tabbatar cewa babu a cikin hadisinsa. To alhamdulillah, sauran zagaye na biyu za mu je ga dan uwa sai Malam Usman.
Alhamdulillah.
Kana da minti 5 a yanzu da za ka yi dauraya akan abubuwan da ya faɗa.
To, alhamdulillah. Wato duba ga abin da take kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi, in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar nan Ibn al-Arabi ne ya fara faɗarta. Shi wani hadisi Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ya fara faɗar wannan magana. Kuma shi Ibn al-Arabi, wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki, da abin da yake faɗa cikin wato Jawahirul Ma'ani, yana cewa alkaunu a ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'ashara al-arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai da kira da shi ya fara maganarsa, sannan sai aka zo kansu wa'annan malaman da duk wanda ya kawo ba sika ba ne wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta Ajiluni ba zai taɓa magana akan Ajiluni ɗin ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi. Duba lambar hadisi ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shi ne hujja ba. Yana da kyau ka ɗauki littafin karanta Ajiluni. In ka bashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni, saboda shi korewa ya ƙare, ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun. Kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun, to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a zaune, in akwai inda yake a kutubu sitta to ya nuna mana wajen. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin, abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wataala suka ruguje hadisin baki ɗaya. Saboda duk hadisi baya, hadisi da ya inganta baya karo da Alqur'ani. Idan ka ga hadisi, kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilam malaman musulun, suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina rikita, ina karita Alqur'ani, fa alam, ya kai dan uwa, ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin zai zama ƙarya. Suratul, wato suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan ce da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙaryata haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙaryata shi. Ina gane hadisi hadisi ne, kaga yana daidai da abin da ma'ana wani Alƙur'ani suna tafiya daidai. Hadisi ya ƙarfafa aya, aya ta ƙarfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana, Ubangiji yake cewa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Kaga Allah ne ba ko ya ce Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul Tariq sai Allah ya kara cewa fal yanzur al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi. Allah ya kara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi, mai tuntukuɗa juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa mawdu'i, ba a aiki da shi.
Sannan maganar adili ne da na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, ya ce kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi wa annabi ƙarya.
In ji shi a
In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani. Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. A to na nuna duniya cewa ni kai na yi baitoci a kansa, amma da na yi karatu sai na fahimci ba daidai ba ne.
Lokaci.
Duk hadisin da ke warware aya, sauran minti 2, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, ya ce kullukum min Adam, sai ce wa Adam min turabi, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya kare ta wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta.
Afwa.
Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba Qur'ani. In ga hadisi na saba Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu ƙarya ne. Haka wanda ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu sita babu. Idan akwai ka kawo. Wannan kutubu sita ne wannan.
To alhamdulillah.
To kawo kutubu sita.
To alhamdulillah. Mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce ba ne saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajiluni da malam ya bayani akai ya saba. So za mu je wajen malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka.
Ragewa yi?
Eh.
Salamu alaikum. Gaskiya an samu saɓani. Malam ya yi wa ya ce Ajiluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajiluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba, amma ba wannan magana ba nake so na kalla ba. Abin da nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin suratul Alam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kafin ya yi halitta, sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi annabi Adamu, sannan bayan ya yi annabi Adamu ya halicci wa Hawwa'u daga jikin annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta, na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan malam yana magana cewa duka abin da zai zama tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halicca halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halicci annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma misali akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun ne fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah. Malam mintuna ka sun kai ma da ka ɗaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne darafi daga ɓangaren su. Bangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu, na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba irin wannan tsarin ba. A yi zatona yadda kowa ya cika da tumbatsa, in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Ga Sai ya ce ga gurin, ga kuma inda take. Haka na so a ce tattaunawa ta zama haka wallahi.
Na nuna ai na nuna wannan.
Wando da hakan ta tabbata.
Ta ɓangaren mun cika mana.
A ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin na Faidul Ahmad.
A duk abin da malamai magabata suka faɗa na kawo shi ga shi a rubuce.
To ai a rubuce mu ba ku nuna ba, kuma nan na ga inda littattafai duk kun zo da su.
To a ni na nuna, ina duba, ina karanta, ina gama na.
A ba nuna aka yi ba, in malam yana buƙatar shawahid ne, to kamar da abuwa tunda malam da ba yana buƙatar shawahid za mu iya nunawa.
Wanda ke buƙata zai iya samu inda na faɗa.
Eh, kun san abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate ba ne ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa, Alhawi lil Fatawi misali, a mujalladi na kaza, a shafi na kaza, gashi, sai ka ɗauko ka nuna mana.
Haka muka da na nuna na faɗa.
Misali a takarda ce ai. Takarda ko kowa zai iya yi.
Ai takaicewa ne aka maka Allah.
Misali da suna so ina ba zan baka dama. Abin da na so a ce ni daga ɓangare na tunanin abin ya zama to haka. Sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi, yana faɗar sunayen littattafai kamar ka ce wato ainihin duk haddace abubuwan sa. To alhamdulillah, Allah ne saka muku da alkhairi.
Aka maka Allah hawitin shafi na 325.
Kowa ya yi. Littafin ne babu. Kawai ba ku zo da shi.
Masu saurare suke duba.
Na so a ce kun zo da shi.
Masu saurare suka duba za su gani.
Shi ne zai ba mu waraka sosai a
Ai takaicewa ne wannan.
Malam,
cikin wannan, amma babu komai. Ai mintunan ku ya kare, wannan ko mintunan ku ne. To da ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama, wato da ta fada ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa.
to amma kan kala.
A ba na so a yi magana a yi abin da na so a yi kenan. Da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin musannaf da ka kawo, sai a ce to gashi kuma ya ce kaza. Misali a Dalailin Nubuwa da na faɗa, mujalladi na kaza, kuma gashi. A Jiluni a littafin Zakashful Hafa da na faɗa, kuma gashi. Na so a ce haka kuka yi. Da malam ya ce a cikin Hawi lil Fatawi, sai ya ce mana haka yake, kaza ne, sai ka kuma ga gurin. Saboda abubuwa duniya ce take kallon ku, kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan magana ba a wannan, don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne ɓangare sun yi maganganu a kansa, illa iyaka dai a kowa ya ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja da aka ce din a kawo, kowa ya zo kuma ya ce ga gurin, ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani inda mutum ma zai sace, la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne, amma inda nuskha ka zo mana da ita, ka ce abu kaza kaza ce, kuma ga inda na faɗe ta, ga abu wannan, ina ganin da ya fi fito da abin clearly yadda yake. Amma ba hakan, gaskiya kun yi ƙoƙari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Imam Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan zama.
To Allah ya saka da alkhairi dakta, kuma kamar yadda kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so dan yi magana fagen aka ce na ɗalibai ne na ilimi. To idan ka ba kai istishhadi, ya kamata ce duk wanda zai shigo wurin da a matsayin shi na ɗalibi shigo da takardar rubutu. Wanda ake buƙata idan ka kawo littafi, to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafi, ka ba da safha, idan akwai taba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yi da wannan ilmanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, duk abin da ake nema ka riƙa rifari, duk abin da ka kawo ya zama cewa kana documenting cewa source to the source, ka ce ga source da ka samu shi, ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu bai na abubuwan da suke kawo, misali aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin, ga wurin, ga wurin, duka tattaunawa da ta yi gajarta, abin zai ba da wahala. To shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi. Idan akwai ɗaliban ilimi da masu za su ɗauka, sun san wannan abu. Kuma amana ilmiya, duk wanda ya san amana ilmiya, ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasabta masa shi, ka ce ya faɗa, wannan ba ƙaramin abu ba ne mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya, duk abin da zaka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa, alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna a haka. Yanda abin ya tafi, insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a tattauna irin wannan, a samu dama, tun da yanzu ne farko, dole za a samu wasu ƴan, shi yasa ga koda a jami'o'i akan yi proposal debate. Shi.
Proposal defense dama baka shirya baka yi tare zuwa za a tattake ka. Kaga lokacin da za ka yi internal, shirin da za ka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Haka zo external kuma dama already ka riga ka goge. To yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin, wala Allah zai fi haka tun daga ta Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Yawwa, kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da za mu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka yi da ta malami, kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan uwa Malam Usman ya yi bayani cewa malami kaza ya ce to amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa. Kamar mu da ba mu da ilimin, za mu so in an faɗa a nuna mana a ce ga wajen. Ai matsala ce ake yanzu in ka faɗa kowa zai iya kirkirar ma abu ya faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza, a guri kaza. Amma an ka zo min da nusa ta littafi, na san ba daga gidanku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka kirkire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan abun bai inganta ba ko wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa, ga inda kowa ya ciro abu. Ina ganin ake wannan gaskiya za ku ƙara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar yadda muke muku yan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali ba ne, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali, lokacin da yake cewa anewa Allah wasiƙa, kaga ya faɗi wannan maganar, aka tari malamai yu yu, aka ce har gaban sarkin Kano, kaza kaza kaza, ya ce eh shi ma fa ba fa shi ya faɗa ba, kaza ne, Allah ya ji kansa, kaza ne, ga inda ya gani, ga inda ya gani. So haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida da cewa suna son manzon Allah, kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka wannan farawa ake gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da arzikin kowa. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so wata ila mu ƙara fara da abun, mu samu masana da ɓangaren hadisi sosai kuma su yi hukunci akan yadda malamai suke hukunci akan wannan kadiya, domin wannan kadiya ce da take wato tana da faɗi da gaske gaskiya, kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara faɗaɗa, ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu bai kamata ka tsoma musu baki a ciki ba. Ka ƙyale wa'annan manyan su yi maganar su, mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa.
Eh.
Ina zuwa. Hajiya nan masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da haka mu bari ba yanzu a gaisa ba. Har sai wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na dawo.
Malami.
Kwarai kuwa.
Ka ji abin da
Wala Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, kai Idan mutanen da da yawa, kana ji Malam Usman, mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa. Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna. In an fahimta.
Ba kuma ba gaisawa za ku saboda masu sauraron.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
Mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato malami, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar da bayanan da suke kunshe da ita Babban lamari.
Kowa a cikin zai tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakanin su. Amma yanzu kowa ya yi magana.
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa
sallama. To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi, Wallahi na rantsi da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyarwa Allah da ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana na rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai tsakanin musulunci.
Ba ni ne Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kula shi ya da munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikima zama mu a nan gurin?
Wallahi tallahi ina zuwa.
Eh?
Ai hikima ta ne, hikima ta Shiriyar al'umma.
Ba ku da yake a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna, za a je.
To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo maka.
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a, kana ce mana ba
Ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ko ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah ka kawo tambaya ɗaya. Ai ya tambaye ni.
Ba ni za ka tambaya ba.
Ya ce nuna mana inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waj'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah na da juz'i, to hakika kafirci ne mabayyani.
Ya katse.
Wannan shi ne ayar Allah.
Malam Usman, abin da
Da zuwa ya ko ta dama mun san da abin da yake kafirta
Idan fa
Allah ne ya gafarta.
Ga tafsiri ai. Ai ga tafsiri.
Ai ka ji baka buɗe ba.
Gashi, gashi. Yanzu za mu karanta.
Ko ya ku shugabancin nan da aka abu shugabancin nan da aka ba da ma karanta.
An zo inda aka
Mun ba mu dama mu ɗauka.
Wannan mai ya katse ta mana.
Abin da yake na wanda da aka yi naji komai dai.
Malam Usman, a'a, tsaya, tsaya, ba ku kyauta mana ba. Wallahi, wallahi ba ku kyauta mana ba. Kuma ba ku yi harka ta mutuntaka da dattako ba. Ba ku nuna ta a nan gurin ba. Kuma kun nuna mana cewa ku yara ne. Ba gaskiya kuke nema ba. Ya muka girmama ku, mu mutunta ku, mu zo mu saurare ku, mu ba ku ka'ida da rules. Ku yi wannan abin. Mu tsaya mu saurare ku, ba mu yi hukunci akan kowa ba. Sannan ku wani wannan.
Allah ya saka Shi ya fara samun
Ina zuwa, ba na son Wannan shine rashin girmama mun da kuka yi. Wannan shine rashin martaba mu da kuka yi. Ina menene?
Ya yi shiru don Allah, kowa ya shiru.
Yo Allah, jama'a, ku masu hankali. Me illa dan zarar an ce ku gaisa da wani? Shin kana yin abin da